Shine take cewa in kira ki in faɗa miki cewa mamanku ba ta da lafiya, suna kiran ki baki ɗauka ba.
Ok, to shi kenan.
To shi da kin gani na ji ta bakin su ne, shine na kira ki nace kin ga haƙƙin ki ne in tuntuɓe ki.
Eh, gaskiya bari to ina zuwa gobe kenan.
Da ɗumi-ɗumi asirin Fati Fatima Mai Zogale ya tono da wannan babban ɗan jaridan nan wanda yake zaune a Kaduna ya yi mata waya yake tambayar ta wasu tambayoyi. To kafin mu ci gaba da kawo muku wannan labari, muna buƙatar ku danna mana like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa saboda samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Jakadiyar Arewa ce take kawo muku labari kai tsaye. A yau muna da labarin wannan shahararriyar nan wadda ta yi trending a kwanaki baya, wato Fati Fatima Mai Zogale. Fati Fatima Mai Zogale dai wata yarinya ce da take sai da zogale wacce ta yi trending a kwanakin baya, a inda Rarara ya yi mata waƙa. Wannan waƙa Fati Fatima Mai Zogale ta zagaye duniya da kuma ƙasashen da suke cikinta. To dai a yau ne wannan babban ɗan jaridan wanda yake zaune a Kaduna ya ce bari ya mata waya saboda akwai wasu batutuwa da yake ji a gari ana faɗa, a inda ya tuntuɓi 'yan uwanta har ma suka yi magana a kanta, suka ce ba ta duba mahaifiyarta ba kuma ta zuwa gida. Rabonta da ta je gida an ɗauki lokuta. A haka ne wannan ɗan jaridar bai yi ƙasa a gwiwa ba ya buga wa ita Fati Fatima Mai Zogalen, inda ita kuma take cewa to shikenan, insha Allahu gobe za ta dawo gida. To Allah dai ya kyauta. A inda take ta inda ta faɗi wancan ta saki wancan, ta faɗi wancan ta saki wancan. Ba mu san abin da yake faruwa ba, amma za mu ci gaba da updating ɗinku a koda yaushe idan abin ya kasance. Ku ci gaba kallon mu akan wannan tasha, wato Jakadiyar Arewa, saboda samun shirye-shirye da ɗumi-ɗumi idan an ɗora. Za mu ci gaba da kawo muku wannan batu na Fati Fatima Mai Zogale. Mun gode, ci gaba da sauraro lafiya.